Kamar yadda kuke gani, wannan saƙo ne zan tura na Gmail ɗina, amma yana ɗauke da signature ɗina. Da farko na fara shiga settings a cikin desktop ɗina, sai kuma na ƙara shiga see all settings. Za ka ɗan yi scrolling kaɗan, za ka ga no signature, create new. Sai na bashi suna CE, Creativity Enthusiast kenan. Za ka iya bashi sunan da duk ya yi maka. Daga nan gefe kuma a nan ne za ka rubuta shi signature ɗin naka. Za ka iya sa hoto, za ka iya sa link zuwa ko wani website ɗinka da dai makamancin haka. Abubuwa da dama dai za ka iya yi. Yana da features da yawa. Idan ka gamsu da abin da ka yi, sai ka taho nan ka tabbatar da cewa for new emails ɗinka ka canja shi daga no signature zuwa wannan sunan signature ɗin da ka bayar a farko. Sannan kana son duk reply da forward messages ɗinka shi ma ya dinga ɗaukan wannan signature ɗin, ka tabbatar da ka canja shi zuwa sunan signature ɗin da ka bayar. Ka tabbatar da ka yi saving ɗin komai da komai, in ba haka ba an yi aikin banza kenan. So yanzu na ce bari in ɗan gwada tura ma kaina saƙo sabida ku ga cewa aikin ya yi. Na shiga compose ɗina, da na shiga compose ɗin nan sai na tura ma kaina saƙon "Just dey play". Gashi nan kun ga ya ɗauki wannan signature ɗin nawa. Gashi nan kuma na yi receiving ɗin wannan saƙon ɗauke da wannan signature ɗin. It looks more professional, like we are in 2023, your emails shouldn't be received dry. Ga wanda suke amfani da kuma wayoyin su, za su shiga cikin Gmail ɗinsu. Ga layi nan guda uku a sama. In ka shiga wannan layin, sai ka zo ka je settings daga ƙasa. In ka shiga cikin wannan settings ɗin, sai ka yi selecting wanne daga cikin Gmail account ɗinka kake son ka ba mu signature. Idan ka yi selecting ɗin shi, za ka shiga ciki, za ka ga inda mobile signature yake not set, sai ka yi setting ɗin shi, sai ka rubuta abin da kake so. Sai dai shi bayi da features kamar na desktop. Zan so ku sanar da ni idan kuka jarraba.